قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزداة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na shiryarwar Alƙur'ani. Wannan shine majalisi na 27. A wannan majalisi za mu tattauna akan wato boni, azaba ta Ubangiji ta tabbata ga waɗanda suke gulma. Gulma yana daga cikin ɗabi'un da ke sa Allah ya fushi da mutum, bai ma'ana yana daga cikin kaba'irin zunub, tunda Allah Maɗaukaki ya ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Wa'anda mu'minai su ne suke nisantan kaba'iral ithmi, manya-manyan zunubai, wal fawahisha da kuma aiki na alfasha, illa lamam, banda kurakurai wanda yake wato mutum ba da san ransa ba wani lokaci ya kubuce masa ya aiwatar da irin wannan. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukaki yana cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhaun nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Wato idan kuka nisanci manya-manyan zunubai da muka hane ku daga aiwatar da su, daga ciki akwai gulma. Nukaffir ankum sayyi'atikum, saboda jumla ce shartiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana illarsa. To Allah Maɗaukaki sai ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku kurakuranku, wa nudkhilkum mudkhalan karima. Sa'annan idan kuka mutu a haka za mu shigar da ku mashiga mai karamci, shine aljanna. Haka hadithi ya inganta a cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Salloli guda biyar daga asubahi zuwa la'asar har zuwa isha'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ana kankare zunuban da ke ƙarƙashin su matuƙar mutum ya bar manya-manyan laifuffuka. Haka daga juma'a zuwa juma'a, haka Allah subhanahu wa ta'ala yake kankare maka. Sa'annan daga ramalana zuwa ramalana Allah na kankare zunubai. To shi gulma yana daga cikin wato siffa ta mutanen banza, mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala yake fushi da su. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa akwai mutane da aka azabtar da su a kabarinsu. Ɗaya daga cikinsu, hadisin Bukhari da Muslim kenan, yana yawo da annamimanci. Shine manzala ce amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima. Ɗaya daga ciki yana yawo da annamimanci, shine gulma, ya ɗauko labarin wannan ya kawo wa wannan, ya ɗauko wannan ya kawo wa wannan, da nufin ya haɗa su rigima ko fitina tsakaninsu da juna. Wannan a maza da mata kowa na yin haka. In mata ne, ta ɗauko labarin mijinta ta gaya wa ƙawarta, bi ma'ana ta ga mijinta a wuri kaza, wannan zai sa har ta daina ganin mijinta da kima da makamancin haka. To duk irin wannan yana daga cikin gulma, don ta haɗa faɗa tsakanin mata da miji, ko kuma tsakanin aboki da abokinsa, ko tsakanin ɗa da iyayensa, ko kuma tsakanin ɗan uwa da ɗan uwansa, ko kuma tsakanin dangi da dangi, ko tsakanin makwabci da makwabci. Shi sa Allah Maɗaukaki ya siffanta wato Walid bin Mughira hammazin masha'in binamin. Allah ce mutum ne mai yawo da annamimanci. Sa'annan kuma Allah ce wailul li kulli humazatin lumaza, wato boni halaka ya tabbata ga dukkan masu zunɗe da kuma gulma. Kenan wannan yana nuna mana illa da ke ƙarƙashin gulma, yana sa Allah ya fushi da mutum, yana jawo mutum azaban kabari. Saboda haka 'yan uwa masu albarka da kallo da sauraro, Mu yi ƙoƙari da shari'a ta Alƙur'ani, mu nisanci abin da zai gadon mana da fushin Allah da boni na Ubangiji da azaba ya tabbata akan mutumin da ke wannan. Saboda haka wannan yana daga cikin shiryarwa ta Alƙur'ani. Ya Allah, ka shiryar da mu da shirya ta Alƙur'ani, kuma ka ganar da mu gaskiya, ka ba mu ikon aiki da ita, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon nisantanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.